Wa qala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sake faɗa cikin wani hadisinsa, ya ce arba'un min fi ummati, halaye guda huɗu cikin al'ummata, halaye ƙwaya huɗu cikin al'ummata, min amril jahiliya, yana daga cikin lamarin zamanin da babu addini. Zamanin da babu addini kuwa duk abin da ake ana bin son zuciya ne, ba abin Allah ba abin manzon Allah. Ma'ana halaye ne miyagu marasa kyau, mutum ya nisance su, ba daidai ba ne. Hali na farko, alfakaru bil ahsab, shine alfahari da matsayin da Allah ya baka. Allah ya baka matsayi, kai ne mai kuɗi a gidanku, kai ta wa mutane fakaru, kana jiji da kai, kana nuna isa. Wannan lamari ne na jahiliya, wannan kafirci ne ƙarami. Allah ya baka ilimi, har malamai fa ya ba wani ilimi sai ya ki zama cikin abokanan shi. Maimakon zama cikin abokanan ma za su koyi wani hali mai kyau, za su so shi, watakila ma su masa tambaya, ko da da izgilanci ne haka, ustaz, ya ustaz, kuma me hukuncin kaza? Kasan aboki an taso lokaci guda. Karka nuna musu fakari. Allah ya baka matsayi, wani Allah ya bashi matsayin ofis, shi kwamishina ne, shi ɗan majalisa ne na ƙaramar hukuma, kansila ne, shi ciyaman ne, shi waye, shi ya yi ta fahari, yana nuna wa mutane shi isasshe ne. In ya zo waje sai dai a gaishe shi, shi ba zai gaisar ba. In ya zo waje sai dai a masa sallama, shi ba zai yi sallama ba. Wannan ba daidai ba ne. Akwai mutumin da hatta iyayensa ma musu alfahari yake. Baba, gaskiya magana da ka bugo ɗin nan, ka zo gida ka same ni. A saboda ka zama kwamishina, saboda ka zama wawa sakarai, babanka, baba, to ki turo da direba ko zan turo direba. A'a, rabanta da ta ganka wata 3, wata 4, wata kaza. In san ayyuka ne Abuja sun yawa, ƙarya ne, ba wani aiki da Abuja da yawa. Aikin kwana 3 'yan majalisa suke ko 2 a sati. Kuna nan dai a manya-manyan hotel kuna hutawa, kuna zaune, masu aiki na yi, masu fasikanci na yi, masu shirme na yi. Saboda haka babansa ya je Abuja ya same shi, shi ba zai je ba. To kaga wannan menene? Yana alfahari da matsayin da Allah ya bashi. Wani shugaba ne, wani kaza ne, wani kaza ne, yana alfahari da matsayi. Wani shugaban yan dako ma shi ma sai ga har alfahari yake shi ma. Kai shugaban yan dako, ina kai ina wani alfahari? Ba na raina matsayin naka ba ne, amma inna Allah la yuhibbul farihin. Allah baya son masu alfahari. Innaka lan takriqal arda wa lan tablugal jibala dula. Malam, duk girmanka da matsayinka ba za ka iya huda ƙasa ba, tsawonka kuma ba zai kai tsawon dutse ba. To da yake abu na biyu, waɗanu fil ansab, sai kuma sukan dangi, sukan dangantaka. Yanzu kai fa sai ka ɗauka wannan Bahaushe ne, to bai rabe ne, to shi ne me shirme. Duk yadda kaga wannan yana jin Hausa, Inyamuri ne, da ba dan asalin balbela ba sai da ce daga Misira take. To sukan dangantaka, wani za a soki ƙabilarsa ne saboda su ƙananan ƙabilu ne, wani za a soki ƙabilarsa ne saboda ba musulmai da yawa a cikin ƙabilun, wani za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza.
Wannan duka ba daidai ba. Da wannan ne nake kiran 'yan uwanmu mutanen Nijar, Hausawan Nijar, su daina su ma irin wannan yanayi. Mu a nan sai a dinga ce musu buzaye, ba su bane buzaye, su Adarawa ne, Hausawa ne ful. Ainihin buzu shine mai yare jajayen fata. To amma su ma sun kulle wannan a Najeriya. Duk yarinyar su komai santa da kake ba za su baka ba. Kai a mazauninka na musulmi, wai kai ɗan ƙwan ƙazama ne. Haka ne malam. Ana su suna zaune a Najeriya, suna sukan kuma 'yan Najeriya. To ina addini wannan? Wannan al'amari ne na jahiliya. To haka nan bai rabe, in ka ce kana son yan shi, shi ma haka. Haka nan kai ma Bahaushe ya ce ga wani babban inyamuri musulmi gangariya yana son yarka, sai kayi kai kawo. Eh to, ai ni duk ganin da nake masa na ce Bahaushe ne ful, ashe inyamuri ne. Inna akramakum indallahi. Malam, wannan duka lamari ne na jahiliya, mu daina, ba yi da kyau. Mu kan ma 'yan Najeriya, in ka samu gefen Katsinawa, ina suke a nan, sai a ce ɗansu ba zai yi aure ba sai 'yar gida. Ka Katsinawa da suke da irin wannan ɗabi'a, auren farko sai dai su aure ba Katsiniya, in ya zo kuma na biyu, na uku, to duk sanda yake wa Bakanuwa ba za su bari ba. Wasu kuma Ahlus Sunna ne gaba da baya. Wannan fa jama'a matsala ne ba. Adda'anu suka fil ansabi. Eh to gaskiya mu asalinka ne kawai laifin, tunda kai ba nufe ne, gaskiya ba za ka samu aure a gidan. A to sai me? Allah ka raba mu da shirme. Annabi ya ce wal istisqa bin nujum, sai kuma roƙon Allah da taurari. Roƙon Allah ruwa da taurari shi ma nau'i ne na lamarin jahiliya, shi ma nau'i ne na kafirci. Kamar yaya roƙon Allah da taurari? Yanzu muna ta son ruwa, yau ya zo, gobe bai zo ba, ɗan anjima hadiri ya haɗu, sai wani ya ce a August ne bai kama ba. Yau wata nawa? Ce watan 7, yau kwana 10, ce a saura sati 2, za ka yi mamaki, bari August ya kama. To kaga wannan idan ya mai da August ɗin shi yake yin ruwa, kaga ya shiga nan. Idan ya mai da August ɗin wani alama ne da Allah yake ruwa, sai mu ce shi ma yana ɗan cikin nan kaɗan. Allah ba watan da baya ruwa. Jama'a mun gane wannan ko? Allah shi ne mai sarrafa komai, mai yin komai. To akwai kuma masu cewa ai tauraruwa mai wutsiya ta bayyana, saboda haka bana kam za a yi fari. Wannan ba gaskiya ba ne. Akwai masu cewa taurarin ruwan sun yi yamma, eh saboda haka mutanen Maiduguri su za su yi ta shan ruwa, mu sai kallo. Wannan duk ƙarya ne, wannan duk duba ne. Ba wani wata mai kawo ruwa sai Allah, ba wani tauraro mai kawo ruwa sai Allah. Allah shi yake kawo ruwa a lokacin da ya so. Afara'aytumul ma'a allazi tashrabun a antum anzaltumuhu min almuzni am nahnu almunzilun law nasha'u ja'alnahu ujajan falawla tashkurun. Allah ce ku bani labarin ruwan da nake yi wa muku daga sama, ku kuke saukar da shi ko ni nake saukar da shi? Wa yake saukar da shi jama'a? To Allah ka ba mu ruwa mai albarka. Allah ka kawo mana ruwa, ka shayar da mu ruwa mai albarka ya Allah. Sai masu kukan kera. Kukan kera kashi biyu ne, duka ana yi ne na mutuwa, amma wanda ya fi munin to mu ba ma yi sosai. Idan ɗan uwanka ya mutu, ko mahaifinka ko mahaifiyarka ko ma wane ne, Allah ya karɓi rayuwarsa, to kai ta zubar da hawaye, wannan daidai ne. Kai masa addu'o'i, gemunka ya jike shakaf da hawaye, rigarka ta jike, baiwar Allah hawaye ya jika miki jiki, duka daidai ne.
Amma wayyo mun shiga uku, mun lalace, wayyo gidan nan shikenan, asirin gidan nan ya toru, katangar gidan nan ta rushe, wannan shi ma kukan kera ne, ba da kyau. Amma ainihin kukan kera wanda shari'a ta fi faɗa a kan shi, in an yi mutuwa to ba a yinsa sai bayan kwana 7, ko kuma ma a bari sai kwana 40. To shikenan lokacin 'ya'yan mutum na ko'ina ya sun gama zuwa. Misali a ce babban mutum ne, 'ya'ya da jikoki, to ranar 40 ɗin idan ta yi, ko ranar 7 idan ta yi, kowa ya gama zuwa, to sai a kai wa zabiya goron gayyata, ce muna son ki zo rana kaza, za a yi kukan mutuwan wani. Larabawa suna yin wannan. Wajejen Maiduguri ma da yake suna kan iyaka da su, su ma sukan nan taba. To sai ta zo waje kamar girman masallacin nan ko wanda ya fi nan, sai a sa mata kujera. Ita fa ba dangin iya ba na ba komai. Sai 'ya'ya su kewaye ta, 'ya'ya mata su kewaye su, jikoki, sai a sa ta a tsakiya. Can sai ka ji ta fara, sai ta kwalla wani irin ƙara, habawa gidan gaba ɗaya. A yi kamar minti 2 ana zubar da hawaye, ana kuka, mai ihu na yi, mai ƙara na yi. Can an jima sai ta ce mai kyauta, mai sadaka, wayo, sai kuma 'ya'ya da jikoki. To sai an wuni ana yi, an gaji, sai a sallame ta, kawo 'yan kwabbanta a bata da to shi ne niyaha. To shi ma wannan nau'i ne na kafirci. Yasa annabi ya ce anna'ihatu, wannan mata mai kukan kera, in lam tatub, in ta mutu har bata tuba ba, fa alaiha sirbalu min qatranin, za a yi mata wani katon fatari, za a cika shi da ruwan dalma. Wa dir'un min jarabin, za a mata wata shirgegiyar riga, za a cika ta da ruwan tagulla. In ya huce sai a sake zuba mata, in ya huce a sake zuba mata. Ka san ba a mutuwa a cikin sun la ya mutu fiha. Shi dan wuta baya mutuwa, da yana mutuwa da an zuba mutum ruwan dalma ina jiki kuma? Mutum an zuba masa ruwan tagulla ina kuma yake? Kashin ma ya ƙone yayi. To amma da yake shi dan wuta, wa ya'tihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit, ba a mutuwa. Allah ka zarma mu da wuta. To kaji ita ce wace wannan? Ita ce ake ce mata anna'iha, mai kukan kera. To mu kukan da muke a nan shine kukan kusan da irin wannan. In an cewa ne ya mutu, sai wani ya tsalle sama, sai ya duro, sai ya shuru. In ya ji ba daga shi ba, sai ya daga kanshi. Ka san kukan mutuwa na ƙarya ne. Ɗaiɗai ne masu yin na gaskiya. Masu yin na gaskiya su ne masu sharɓan hawaye. Wasu mutane sun taho daga wani ƙauye za su je wani ƙauye, an musu mutuwa. Sun zo wani waje sai suka ce mu fara kuka daga nan. Ca nan yayi nisa. Ko bari sai mun je dan kurkusa, kar mu daɗe muna yi. Wani yana bin sa ba yake ji. Ya za ka ga mata sadab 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 ta taho, an sauke ta a nafe, tana zuwa daidai gaban ku sai ta shirin. Me yasa bata faɗa a nafe ba? Me yasa ba ce an bugo ya an ce wance ta suma a gidanta ba? Mata ko suka bani amsa, suka ce ai bata tabbatar ba ne, sai da ta zo ta ga taron mutane. Allah ya kare mu.